Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malaman addinin Musulunci suke ci gaba da ragargazar Dr. Idris Dutsen Tanshi da wasu daga cikin malamai da suke goya masa baya, Sheikh Mustapha Mai Jama'a ya fito ya yi wani karatu mai matuƙar muhimmanci ta ilimi, inda ya baje su da ruwan hujjoji a cikin hadisi da Alƙur'ani, inda ya yi karatu mai matuƙar muhimmanci wanda karatun ya ba aka ba shi taken goyon bayan masu yin sakin baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zindiƙanci ne, inda insha Allah idan aka biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV yanzu za a ji cikakken karatu daga shi Sheikh Dr. Mustapha Mai Jama'a. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ɗan uwa da suke tare da ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu muna akan wannan ƙadiyya wadda ta zama mana hadisu sa'a, kullum kanta ake tattaunawa. ‘Yan uwa suna ta nuna damuwa da takaici akan wannan abubuwa da suke faruwa. Wannan ƙadiyya ta wannan mutum na Bauchi da ya tayar mana da hankali a kanta, wadda mu muka ɗauke ta ƙadiyya ce ta su'ul adab ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa in kana wasu daga cikin masu goyon bayansa sun ga abin ba a haka ba, saboda waɗansu ta'awiloli irin nasu. To abin da ya sa muka sa wannan lakca da muka gabatar wannan suna na goyon bayan wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zindiƙanci ne, shine ganin huɗuran maudu'in, ganin haɗarin yadda ‘yan uwanmu na Izala, wanda a baya aka yi tarayya a tafiya ta ba da kariya ta haɗin kai ta nuna fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan maslahan komai, yanzu kuma sai aka samu da wannan bawan Allah ya fito ya yi wannan kalma ta rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kasu, wasu sun nuna goyon baya da ta'ayidi gare shi, waɗansu sun fassara abin da cewa wannan ba laifi ba ne, abu ne da ya shafi janabut tauhid, abu ne na aƙida, bigaddin nazar na cewa lafuzan da ya amfani da su, kalmar da ya faɗa, babu kokonto a wanda wani mai hankali cewa wannan kalmar a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zagi ce. Kan mu manta, muna yawan ba da misali da ainihin Khalid bin al-Walid, wanda Khalid bin al-Walid sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya kashe Malik bin Nuwaira, wanda Malik bin Nuwaira din shi ma a da sahabin manzon Allah ne kafin ya yi ridda, saboda waɗansu daga malaman tarihi suna faɗin cewa Malik bin Nuwaira ya je ya haɗa alaƙar sirri da Sajah, wannan matar da ta yi alaƙar annabta, ta yi da'awar annabta. Sannan kuma Malik bin Nuwaira ya yi inkarin zakka. To a gurguje, Khalid bin Walid lokacin Qitalul Murtaddin da Sayyidina Abubakar ya tura shi ya je gurin Malik bin Nuwaira ya karɓo zakka, da ya je abubuwa da dama sun faru wanda malaman tarihi suka rabu akan dalilin kisa. Amma abin da ya fi komai muni, abin da ya fi komai tada hankali, lokacin da Khalid bin Walid ya kirawo Malik bin Nuwaira, yake annabar da shi, yake nuna masa kuskurensa na cewa ya za a yi yake bayar da zakkan musulunci. To a cikin gabar in muka duba, kamar yadda Alhafiz bin Hajar ya kawo a cikin Al-Isaba, za mu ji kalmar da ya faɗa, ce masa yayi bayan ya ta'anibinsa sai ki ce masa alasta tara alasta tadri annaha qarinatu salah, ba kana ganin cewa ita zakka a rubanye take tare da sallah ba? Kalmar ta fito bakin Malik bin Nuwaira, sai ya ce wa Khalid bin Walid, haka za ya zu'umu sahibukum, haka za ya zu'umu sahibukum. Cewar da kai zakka ɗari na sallah ce, shine yadda abokinku ya riya. Wannan abokin naku yana nufin manzon Allah, wal iyazu billah. Sannan ya riya ba ya ce ba, wato alkalamul batil ne, Zance ne wanda yake ma ba shi da tushe. A nan Khalid bin Walid ya sa Dirar bin al-Azwar ya sare kansa. Mai Ashafa ya kawo wannan labari na kashe Khalid bin Walid da ya kashe ainihin Malik bin Nuwaira. Da ya kawo sai yake cewa a Khalid ya kashe shi ne saboda wa qawlihi anin nabi sahibukum, ya ce wa annabi sahibukum. Shehul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Asarimul Maslul da ya zo kan wannan kissa sai maimaita ta, sai yake faɗan dalilan da suke sa a kashe wanda ya taɓa manzon Allah. A matsala ta farko cewa za a kashe hukuncin wanda ya taɓa manzon Allah min muslimin aw min hukmuhul qatl. Shehul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa da dalilin da yasa ake kisan ga dalili, ga dalili, ga dalili. A cikin sai cewa li anna Khalid ibn al-Walid qatala rajulan shatama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kar a manta Khalid ibn al-Walid ma ya taɓa kashe wani mutum wanda ya zagi annabi. Kaga ashe in dai hal kalmar sahibukum a haƙƙin manzon Allah zagi ce, ɓatanci ce, to yau ina kuma ga wancan mutum na Bauchi ya fito a fili a idon duniya ya yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam kalma ta rashin kunya. Ba a dalilin yana so ya kore kima da daraja ta wasu salihan bayi a gunsa. Yake cewa baya son taimakon shehuwa ne, baya son taimakon shehuwa ne, kai har annabi Muhammadu. Ina faɗa afuwan saboda ‘yan uwa su ji, tunda malamai su ce hakil kufri laysa bi kafir. To amma in dai har kana nuna karanta shehuwa ne da shehuwa ne, kuma ka ce har annabi Muhammadu, dan Allah a hankali wannan jumlar me take nufi? Wannan jumlar tana nufin yadda ka karanta shehuwa ne da shehuwa ne ka ce ba su isa ba, to har annabi sallallahu alaihi wasallam daidai yake kimar su a matsayin su a gunka. Saboda haka wannan babu kokonto, wannan zagi ne ga janabin manzon Allah. Sannan yin zance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya fito ya ce ai bana tare da wani ko bana tare da wani ko ma su waye wani da wani, amma sai ya zama wanda zaka rubanya shine ma sai ka ce har annabi. Ai azal aqalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah gaya mana yake fa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da. Baka kiran annabi irin yadda ka kira shehu wani, baka kiran annabi irin yadda ka kira wani. In har Allah ya ladabtar da Abubakar da Umar akan daga murya, dan Allah yau ka ɗauki wannan jumlar ka ce a gaban Khalid bin Walid ne ko a gaban Abubakar da Umar ne, wani ya ce ba na son taimakon kowa har annabi Muhammad, dan Allah ka gaya min idan wannan zai shura a gaban Khalid bin Walid ko a gaban Abubakar da Umar. To wannan abu ya faru maimakon ƴan uwanmu na Izala. Ina faɗan haka saboda lallai lallai ƴan uwanmu na Izala waɗanda suka kalli abin nan da idan basira su san cewa wannan maudu'in ba maudu'i ne na ƙungiya ba, ba maudu'i ne na ɓangaren wane ba, maudu'i ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk dai kiran da faɗan da muke yi ƙoƙari muke mu ga mun kare martaban manzon Allah, mun yi addinin sa yadda ya zo da shi. Shehul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya ƙara masa rahama yana faɗa a cikin dai asarar rasul ɗin nan cewa tsayar da fata'azimul midha wasana'i alai, wato tsayar da yabon manzon Allah da begensa da girmama manzon Allah, ya ce wannan qiwamud dini kulli, baki ɗaya addini yana ana. In dai ka tsaye da ganin gidan manzon Allah shine addini. Yace wa suqudu zalika suqudu dini kulli, kana rusa ma'aiki, kana taɓa ma'aiki, ka rushe addinin kakaf. To in dai har yau za a rusa ma'aiki, za a yi wa manzon Allah ɓatanci, kuma sai wata haɗifa ko wani dalilin ƙungiyanci sai ya sa mu zo mu ce wannan mutum daidai ne mu kare shi, to wannan ba shi da fassara lallai illa munafunci da zindiƙanci. Shi yasa nake kira ga lallai ƴan uwa na ɓangaren Izala waɗanda yake masu hankali masu basira su kalli abin nan da kyau, su kalli abin ba da sunan ƙungiya ba, ba da sunan ɓangaranci ba, su san cewa wannan abu ne da ya kamata lallai su sa idan basira a kai, kuma su annaba ɗan uwansu, su yadda doka ta Allah ta yi aiki a kansa. Ƴan ɗariƙu sun sauke wajibinsu lokacin da aka samu wanda suka yi ɓatanci ga manzon Allah na ɓangaren haƙiƙa. In ban manta ba, Khalifa Sheikh Ishaq Rabi Allah ya kansa da rahama, har kuɗi ya biya aka tafi har jihar Nasarawa aka kamo waɗannan 'yan haƙiƙa da suka yi ɓatanci ga manzon Allah da sunan Inyas. Wannan duk wanda ya bi tarihin ya san an yi haka. Bai kalli 'yan uwan ba ne ba, a'a, mu 'yan uwantaka ma Allah da manzon Allah ne. Aka zo qadiyyar Abdul Jabbar ya faɗi lafuza na rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halifa Qaribullah ɗan uwansa ne, Jini bai ɗauke shi ba, ɗan uwantaka ba ta mai birki ba, ya wuce gaba aka hukunta Abdul Jabbar. To amma yau sai aka zo wannan kadiyya ta wanda yake ɗan uwanku ne, ɗan izala. Saboda haka ya kamata in dai har da gaske Allah da Annabi ne a gaba, to sai ku watsar da 'yan uwantaka, sai ku zo kamar yadda wasu daga cikin ku suka faɗa, sai ku zo ku haɗa hannu da ainihin masoya manzon Allah na kowane ɓangare, a kawo shi a ƙaddamar da shi a gaban shari'a ta musulunci ko ta duniyanci. Mu dai ya zama manzon Allah khattun ahmar ne, ba zai taɓa yiwuwa musulmi na kallo a taɓa manzon Allah ya shiru ba. Allah subhanahu wataala abin da yake gaya mana, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka samu mutanen da wannan mutanen suna da imani, amma wannan mutanen suna son wanda ya saba wa Allah da manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau kanu aba'ahum, kai koda ko wanda su saba Allah da manzon Allah nan ubayensu ne, aw abna'ahum, koda ƴaƴansu ne, aw ikhwanahum aw ashiratahum. Malaman tafsiri sun ba mu misalai da yawa akan wannan qadiyya na abin da ya faru akan sahabban manzon Allah. Sun ce ma kamar Qurtubi a tafsirin shi ya faɗi waƙi'o'i aƙalla guda shida, ya ce su ne dalilin saukar wannan aya. Daga ciki ya faɗi cewa sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, wata ran mahaifinsa Abu Quhafa ya gaya manzon Allah kalma ta zage kafin ya musulunta, sai na Abubakar ya zabga masa mari sai da ya faɗi a ƙasa. Ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai ce mai ba daidai ba. Shine aya ta sauka. Wasu malaman sun ce Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay, sahabin manzon Allah ɗan Abdullahi bin Ubay shugaban munafikai, wata rana ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya bashi ragowar ruwan da ya sha. Manzon Allah ya bashi wannan ragowar ruwa da ya sha, sai ya kai baban sai ya ce mai ungo wannan ka sha ragowar ruwan da manzon Allah ya sha ne, wataƙila imani ya shige. Wannan munafiki Abdullahi bin Ubay sai ya faɗi kalmar zagi, ya ce masa a'a, ai gara ka kawo min bawalin uwarka ya fi. Sai ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ga abin da babana ya faɗa, amma dan Allah ban dama na je na kashe shi na kawo ma kansa. Sai Allah ya saukar da wannan aya. To abin lura, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙwarai, sahabban manzon Allah da mu'minai na ƙwarai ba sa fifita son kowa akan son Allah da manzon Allah. Kuma duk wanda ya taɓa manzon Allah zartan mai da hukunci ake yi, bigaddin nazar na ɗan uwa ne ko jini ne ko ɗan ƙungiya ta ne. Wanda ku ya saba wannan ya fita daga ainihin layin sahabban manzon Allah da mu'minai, ya shiga layin mu'minai da siddiƙai, wanda lallai ba Allah da Annabi ne a ransa ba. Wannan shine makasudin wannan taken wannan muhadara wanda aka gabatar jiya, wanda kuma lokaci bai bayu an yi karatu a nutse da bayani a wannan lokaci ba. Abu na gaba, kafin na yi gaba, wato akwai wata nukuda muhimmiya da ya kamata a lura wajen kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen kuma yadda duniya ta sani wannan doka ta duniya, duk wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi babu wata doka ko wani abu da yake kare shi. A baya muna da kissa ta Ka'ab bin Zuhair, mawaƙin nan da yi waƙar Banat Su'ad. Kissar wannan waƙa kamar yadda malamai marwaita suke faɗa, Ka'ab bin Zuhair ya yi waƙoƙi ne na yin ainihin zance na batsa da ɓatanci ga matan muminai, wanda kuma a ciki ya kai haga manzo sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya ji labari, sai manzon Allah ya ce a kashe shi, jininsa ya halatta. Ka'ab bin Zuhair a waƙan nan yana gaya mana da manzon Allah ya ba da wannan umarnin saboda ya taɓa mutuncin manzon Allah, duk duniya sai ta mai kunci, ya rasa inda zai shiga, duk inda ya je kowa ba zai iya karɓarsa ba, kowa ba da shi, kowa cewa yake a karkazu. Wa qala kullu khalilin kuntu amuluhu la ulfiyannaka inni anka mashghul. Duk wanda yake sa ran zai taimake shi ya kawarce mai ce ba riba kai tunda ka taɓa manzon Allah. Wannan fa kullu khalilin din yana faɗan waɗanda a lokacin ma ba muminai ba ne, amma san in an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba abin da yake tsayawa fushin masu imani. Saboda haka bai kamata a ce a cikin ɓangaren ƙungiya ta 'yan izala an samu waɗanda suka yi irin wannan ganganku, suka taimaka wanda ya ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka fifita maslahan ƙungiya akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine kamar yadda nake faɗa, lallai ba za mu yi kuɗin gora ba, ba za mu yi jimilla ba. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasidun wa anna minnas salihuna wa minna duna zalik. Duka wannan zance ne na Qur'ani. Lallai a kowane guri, a kowane ɓangare akwai na ƙwarai, akwai ɓatattu. Haka nan a cikin tafiya ta ƙungiyar izala akwai na kirki, masu hankali, masu basira, wanda kuma duk sun fito sun annaba wannan abu, sun nuna kuskurensa, sun nuna ba su tare. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amma haka ba zai hana mika kausan suka ga wanda ke 'yan ɓangaren Izala, wanda sai suka ɗauki wannan maudu'in a matsayin wani abu na nuna ɓatanci ga 'yan ɗariƙa, wani abu da za su turmuza 'yan ɗariƙa. Lokacin da wancan la'anan nan ya yi wannan abu, alaihi min Allah ma yastahiqu, Allah ya la'ance shi, Allah ya kunyata shi, Allah ya nuna mana ƙarshensa da masu irin halinsa. To wasu daga cikin 'yan Izala masu rashin fahimta, marasa tarbiyya, mutanen banza, sai suka tafi Bauchi. Maimakon su ba da kariya a maudu'in, sai zama na kawai sun mai da zuwa wani taro ne na cin mutuncin 'yan ɗariƙa. Ba abin da ya kai illa zage-zage, ainihin cin mutuncin jagorori na 'yan ɗariƙa da kalamai na tunzura jama'a. Tuni ya tura yanzu su wannan suna tunanin cewa yin ɓatanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama yin ɓata wa 'yan ɗariƙa ne, 'yan ɗariƙa ne kaɗai suke da haƙƙin kare manzon Allah, su ba su da shi? Ko kuma su ƙungiyancinsu na Izala wata manufa yake da ita ba manzon Allah ba? To wannan su ne waɗanda suka haifar da tunzura musulmai da tunzura mutane masoya ma'aiki, har ya zamana suka yi geza, abin ya biyo baya, har ya zamana aka samu waɗanda yake su ne suka fi sharri daga na Bauchi, su ne waɗannan la'anannun mutane biyu na Kano da suka yi maimaita abin da ya faɗa, kuma suka yi ƙari da munanan abubuwa da ya fi abin da ya zo a zancen shi wannan na Bauchi, wanda kuma shi ya tashi hankalin kowa. Duk muka firgita, kuma muka tashi da duk abin da muke da shi na ƙarfi da iko cewa lallai sai mun ga an yi hukunci, sai an hukunta su. Wanda kuma kamar yadda duk 'yan uwa suka sani, mahukunta sun shigo har an kama wasu daga cikinsu. Sai daga baya muka samu labari waɗansu maƙiya Allah da manzon Allah a ɓoye sun bi dare sun bi rana sun sa an sake su. To su ma mun bar su da Allah, kuma Allah ya san ko su wane ne. Allah subhanahu wataala ya mana maganin su, ya nuna mana ƙarshen su. In dai har wani zai amfani da wata dama da yake da ita ta iko ko ta ilimi ko ta mulki a ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuɓutar da masu zagin manzon Allah, to Allah ya ga ka gashi, Allah ya isa tsakaninmu da shi, Allah ya tsine masa albarka. Kuma Allah subhanahu wataala shi ne ya tsine mai tun kafin faɗa. Innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Saboda wannan mun bar lamarin su ga Allah. To abu na gaba mai muhimmanci shine daga cikin ɓangaren Izala masu fahimta, akwai waɗanda suka yi maganganu na hankali, akwai waɗanda suka yi maganganu na iya fahimta, sai suka canja ainihin tsarin maganar. Suka ce a'a, lallai wannan abu da ya faru, maganar da aka faɗa ɗin asalin maganar haka take, amma ba a yi ladabi wajen idata. To su ma wannan alhamdulillah mun gode musu, saboda dai lallai suna tare da mu cewa an yi suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saƙon da ake so a ida wannan haka yake. To ai dama mu ba mu da matsala akan wannan saƙon da za a ida, saboda dama ai tun tashin farko wannan shine ai layi alfaisal da ya raba mu da su in ɓangaren Izala, shine abin da ya ɓangaren su suka ɗauka, mu ko ba mu ɗauka ba, wanda shine rigima na farko, wanda ainihin daman shine kamar tubalin ginin tafiyarsu, cewa lallai ba su yarda da tawassuli ba, ba su yarda da ainihin shafa'a, neman al-istishfa wal isti'ana ba, wanda za a ainihin neman taimako gunsa in ba Allah ba, kamar yadda suke faɗa. To wannan maudu'in su ne wanda lallai ya kamata mu duba maudu'in da kyau, amma a wani mahallin ba a wannan ba. Mu yanzu ainihin gundarin abin da muke magana akai shine wannan rashin ladabi ga manzon Allah. Wa in kana can din ma ba wai mun bar maganar cewa eh mun yadda cewa wannan maudu'i ne na tauhidi ba. Muna da magana mai faɗi akai, kuma zan ba da misali. Su ainihin maganar da suke faɗa akan cewa ainihin al-mu'aridun kenan da suke sa'a tun a asalin ita waccan matsala ɗin, cewa wannan maudu'i ne na tauhidi, maudu'i ne na isti'ana. To ya kamata shi in ma mu kalle shi mu ga shin hakan ne ko ba haka ba ne ba. Shin wannan abin cewa ba a neman taimako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah, wannan abu ne akan gaba? Wannan abin haka yake ko ba haka ba ne ba? Lallai ya kamata su masu wannan ra'ayi su fahimci cewa wato wannan isti'ana ko istigasa ko tawassuli duk abu ɗaya ne, kawai ikhtilafin ainihin lafazi ne, cewa mutum yana neman taimakon ta hanyar manzon Allah ko ta hanyar wani salihin bawa a wasu abubuwa na rayuwa, kamar tun daga asali kamar yayewar damuwa ko neman arziki ko neman wata biyan bukatarsa, mutum ya yi istigasa da wani daga cikin waliyan Allah ko kuma ya istigasa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan saɓani da mu akai, mu a fahimtar mu A fahimtar da yake fahimta ce ta umumin musulmi kafin karni na shida, kafin bayyana Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya zo ya canja fahimtar, shine istigasa da ainihin isti'ana wannan ja'izi ne. Abu ne ja'izi, abu ne da ya halasta mutum zai iya roƙon Allah ta hanyar istigasa da wani bawan Allah. Menene asalin wannan matsalar? Asalin wannan matsalar a gunmu shine mu kalle ta fuska guda biyu. Ta fuska farko shine shi bawan Allah wanda ya yi istigasa, wanda yake tambayar abu daga Allah, wanda yake tambayar abu ga Allah amma da hanyar roƙo da wani waliyi ko wani salihin bawa, shin yana nufin a aƙida, shin yana nufin wannan salihin bawa ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake neman taimakonsa, shin yana nufin wannan taimakon zai zo masa daga Annabi ne, Annabi zai yi ne da ƙuwarsa da ƙudurarsa ta ƙashin kansa, ko kuma yana nufin Allah subhanahu wata'ala zai yi masa ne, amma yana son Allah ya masa ne saboda wannan bawan ya zama sababi a ciki? Kamar ya roƙi Allah ne da wannan alfarma da wannan bawa yake da ita a gurin Allah, cewa Allah ya yi masa saboda shi bawan nan bai wuce zama tsaninsa ba. To lallai wannan shine abin da za a yi hamlin dukkanin inda aka isti'ana a gun musulmi, shine ma'anarsa mu a fahimtar mu. Dalili ko shine tun a tashin farko akwai abubuwa guda uku wanda su ne asali a wannan babi na tauhidi. Abin da ya sa muka halatta, saboda babin tauhidi babu ne mai hatsari, babu ne mai hudura, wanda yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar sannu a hankali, saboda ba a shigar da mutum musulunci da zato, kuma ba a fidda shi da zato. To akwai abubuwa guda uku da ake lura da su a farko. Abu na farko, asalin abu na farko shine asalin siyagar matsalar mu a wurinmu, yadda su ƴan uwa ƴan izala suke ba haka ba ne, ba daidai ba ce, cewa ba a neman taimakon Allah, a ba a neman, ana neman taimako ne a gurin Allah shi kaɗai, amma ba a neman taimakon bawa sai a abin da bawan nan yake da iko da shi. Amma abin da yake bawan nan ba shi da iko da shi, to Allah ake neman taimako. To wannan asalin siyagar matsalar mu a gunmu, wannan siyagar ma kuskure ce, saboda kassamawa cewa neman taimako a haƙƙin bawa sai a abin da yake da iko da shi, amma abin da ba shi da iko da shi a neman taimakon Allah, to mu a gunmu wannan din ma kuskure ne, saboda mu a gunmu a abin da yake shine asali, bawan ba shi da iko akan komai. Har abin da yake da iko da shi din yana da iko da shi ne da ikon Allah, saboda Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu kuma shi ya halicci ayyukan mu. Saboda haka in Allah bai bashi wannan ikon ba, bawa ba shi da ikon aikata komai, hatta abin da ya din aikin Allah ne. Saboda haka mu a gun mu siyagan matsalar fuska uku ce kawai, shine shin bawan da aka yi nemi taimakon sa, ko wani salihin bawa ko annabi, wannan abin da aka roƙe shi yayi, shin wannan bawan yana yi ne da ikon ƙashin kansa, ko kuma yana yi ne da Allah ya bashi ikon yayi, shi zai zama sababi ne kawai? Mu shine asalin matsala a gunmu. To ayyuka duka na Allah ne, saboda haka in an roƙi wani bawa, to bai wuce a ce Allah ya bawa wannan bawan ikon yayi ba. Abu na biyu a wannan matsala shine asali al'asul fi asali a dukkanin aikin da aka ya fito daga musulmi, mu a gunmu shine asali, shine musuluncinsa shine abin lura da shi. In dai musulmi ne ya aiki, ko da abin nan yayi kama da aikin shirka, ko da abin nan yayi kama da aikin da yake aiki ne na kafirai, to asali musuluncin nan da yake kai zai bashi kariya. Ba za mu iya cewa wannan abin da ya shirka ba ne saboda musulmi ne, ba za mu iya cewa wannan abin da ya yi musulmin nan ya zama mushriki ba, saboda musuluncinsa abu ne da muna da yaƙini akai, yana bautar Allah, yana sallah, mumini ne, muna da yaƙini. Shi kuma cewa wannan abin da ya shirka ne, wannan shubha ne, ba mu da yaƙini akai, ba mu da tabbas. To kuma ba a kora musuluncin musulmi da shubha, kamar yadda ba a shigo da shi musulunci da shubha. Dinnan babi ne na yaƙini, yana da cikin ayyuka na mi al'amalul qalbiyya, abu ne na zuciya wanda aikin imani ne yake aiki akai. Shi yasa akwai waɗanda suka faɗa wa manzo sallallahu alaihi wasallam kalmomi na ɓatanci, amma tilastar su akai. Allah subhanahu wataala kuma ya kore, ce wannan ba za a musu hukunci da kafirci ba, kamar yadda Allah ya faɗi, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Su Ammar bin Yasir ne, an tilasta su sun faɗi kalmar zagi, kalmar ɓatanci ga manzon Allah, wadda kalmar kafirci ce. Amma Allah yake faɗan cewa waɗannan mutanen ba su da laifin kafirci. Wanda ke da laifin kafirci shine wanda ya kafirci daga ransa da yardar ransa, amma wanda ke man ukriha, aka tilasta mai, to wannan ba shi da laifin kafirci. Kaga Menene abin lura kenan? Wato niyya, abin da yake a cikin zuciya. Sannan bawaye wannan aikin tun daga cikin zuciyarsa, zuciyarsa ta yadda yayi ne an i'tiqad. Wannan shine abu na farko. To musuluncin musulmi asali ne da za a lura da shi, ba zai sa in musulmi yayi wani aiki a ce masa mushriki ba, saboda musuluncin sa yaƙini ne. Wannan aikin kuma zai iya zamana akwai shubuha, zai iya zamana akwai jahilci, bai sani ba. In kuma ya sani din, zai iya zamana yana da ta'awili, kamar a wannan gari yana ta'awili, shi yana ganin wannan kamar tawassuli ne, kamar neman tsanantuwa ne zuwa ga Allah ta hanyar wannan bayi. Sannan a nan ba shi halatta ka yi ƙiyasi da aikin kafirai akan mumini. Kamar nan da muka ce zai iya yiwa shi yana da ta'awili, ka ce a wannan ta'awilin ba karɓaɓɓe ba ne ba, saboda Allah subhanahu wata'ala yana faɗin wallazina takhazu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Saboda wa'annan kafirai sun riƙi wasu ba Allah ba suna bauta musu, kuma sun ce mun yi ne don su zama mana tsari. To wannan ayar yana da cikin hujjar wanda suke ainihin kallar irin waɗannan ayyukan su yi umumi ko akan musulmi su ce shirka ne, amma ba za mu iya karɓa ba. Dalili, saboda wannan ayar na farko a ciki Allah subhanahu wataala, farko dai Allah na magana da kafirai ne, sannan kafirai sun bauta wa su waɗancan gumakan ne da itikadi a ransu, sannan da sunan bauta. Su da kansu sun ce ma na abuduhum, saka su bauta suka yi musu. Shi ko musulmi da yake tawassuli ko yake yin istigasa, ba yana yin istigasa ne da shehi ko da annabi da sunan bauta mai yake ba. Galibin abin da yake nufi, gahir abin da yake nufi shine wannan shehin ya zama masa ya tsanantu da shi, ko kuma manzon Allah ya saka sama ya zama masa tsani. Sannan abu na uku da muke lura a wannan matsalar shine, wato shi aiki na imani da aiki na shirka aiki ne na aƙida, aiki ne na zuciya, baya tabbatuwa sai da aƙida. Shi yasa a haƙƙin musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi sahihi na Imam Muslim, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu. Akwai ruwaya ta ce hatta ya qulu, amma wannan ruwaya ta Imam Muslim ta fi fito da amfili, hatta yashhadu Allah ilaha illa. Saboda yau ko da kafiri zai ce la ilaha illallah so 100 da harshensa kawai, amma babu i'tiqadi bil qalb da amal bil jawari, wannan bai shigo da shi musulunci ba. Ba zai taɓa yiwa yanzu ko da dan kafiri ya ce la ilaha illallah mu ce wannan ya zama musulmi ba. Saboda haka musulmi ma ko da ya faɗi wata kalma ko ya aikata wani aiki wanda wannan aiki ya yi kama da aikin kafirai, amma shi ba shi da itikadi a rasa cewa kafirci, shi bai yadda kafirci ba, to rashin itikadin nan a rai wannan ba zai sa mu fidda shi daga musulunci ba. Saboda mahallin imani da kafirci shine al-i'tiqad al-qalbi, zuciyar mutum ta kudirci. Shi yasa lokacin da a hadisi sahihi da Ibn Hibban ya fitar, lokacin da ainihin Mu'az bin Jabal, Allah ya kara masa yadda, da ma waɗansu daga sahabban manzon Allah suka roki manzon Allah ya ba su dama su yi mai sujada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce musu in kun mun sujada kun yi shirka ba. Manzon Allah kawai hana su yayi, ya ce musu a'a, da zan umarci wani ya wani sujada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada. Kaga haka me yake nufi? Wannan sahabban ba zai yi a iya ta ka ɗauka Mu'az bin Jabal yana nufin zai wa manzon Allah sujada da niyyar bautawa manzon Allah ba. Shi yana nufin yi wa manzon Allah sujada ta niyyar gaisuwa. Manzon Allah kuma ya san wannan shine kasadin, saboda haka sai ya ce masa a'a, sujada yana yayi kama da aikin da ake Ubangiji, kar ka yi ma. Kaga da za mu bi fitawa ko za mu bi ra'ayi ko zance irin na abokan saɓanin mu ana mas'ala, sai mu ce ai manzo Mu'az da ya sujadan nan ya zama mushriki. Manzo Allah kuma bai ce a'a yi musu sujada shirka ba ne, saboda me? Ba zai yi ne da itikadin bauta ba, ya zo ne da gaisuwa. Shi yasa manzo Allah sai ya hana shi, ba za ka yi min wannan gaisuwa da sujada ba, da ma zan ba da izini sai dan ba mace izini ta wa mijinta. Haka me yake nufi? Saboda imani aiki ne da itikadi. To ba za ka iya kallon mumini yana aiki na zahiri, a aiki da zahiri kawai wanda aikin ne ya kama da kafirci, ka fassara shi da itikadi ba. To bayan wannan shimfiɗa da muka yi, abu na gaba sai mu zo kan hujjojin da ainihin suke kallon su ne hujjojin da suke hana istigasa, suke hana a nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisin nan na hadisi mafi ƙarfi kafin mu zo kan ayoyi, saboda sun fi yawan kawo hadisan, duk da yake cewa a tartibi na kafa hujja ayoyin ne a farko. To daga cikin abin da suke yawan faɗa shine akwai hadisin nan sahihi, akwai hadisin nan na ainihin, afuwan, ba sahihi ba ne, hadisin Sayyidina Abdullah ibn Abbas, hadisul gula, iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah.
Wannan hadisin ruwaya Tirmidhi ne. To a farko, kamar yadda tun kan na shiga wannan hadisin aka ji na ce ba sahihi ba ne, ba na kowar sai hanshi ba ne ba. To amma wannan hadisin akwai magana ta malamai da dama akai, wanda wallahi wannan hadisin da a ce hadisi ne da yayi magana, wani hadisi ne na ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su abokan mu'arada mu ba su yarda da ziyara ba. To da hadisi ne a babun ziyara, to da ka yadda za su fito maka da bayanai akan cewa hadisin da ifi ne, hadisin ba a aiki da shi da sauransu, da sanadin iri ɗaya ne. To wannan sanadin lallai malamai da dama ma sun magana akan cewa ta babin sanadin ma akwai makusa, hadisin a sanadinsa akwai makusa. Ku koma kuma ku duba ku gani, za ku ga cewa akwai Sakhawi ya yi takharijin hadisai na 40. A cikin takharijin nasa yake cewa Abu Ja'far al-Aqili ya kawo wannan hadisin na wannan hadisul gulam din ma ya ce turuquhu kulluha layyina, baki ɗaya hadisin ma ta hanyoyin da ya biyo dukkaninsu akwai raushi, hadisin yana da rauni. Saboda kaga idan mun bi ta hanyar da su mu'aradan mu suke bi, hadisin ma kenan la yasihul istishhadu bi, saboda yana da du'ufi ta wannan ruwaya. To amma ba wannan za mu kalla ba, abin da mu kalla hadisin cewa iza sa'alta fas'alillah. A tashin farko, shin hadisin yana nufin kar a tambayi komai sai Allah, ko kuma kar a tambayi wani abin da ba shi da iko bai mallake shi ba? Kamar misali, kar ka tambayi wani ya baka lafiya, kar ka tambayi wani ya baka ainihin rayuwa ko mutuwa, irin wannan suke ne. To shi ma idan mun kalle shi ta wannan fuska din, za mu ga kusan ba haka ba ne ba. Wannan hadisin kamar yadda na faɗa, a hadisi ne na Abdullahi bin Abbas, ake cewa hadisul gulam. Manzon Allah yana son ya ɗora Abdullahi bin Abbas ne akan aqidan musulunci, wadda ita kuma aqidan musulunci ita ce aqidar cewa Allah shine mamallakin komai. To komai in zaka roƙa ka ɗauka a ranka Allah ne ma, shine kaɗai ma'ana idza sa'alta fas'alillah. Duk abin da zaka roƙa ko da mutum ne ya baka, to ka ɗauka wannan mutumin sila ne, Allah ne ya baka. Kar ka ɗauka wani yana tasiri. Haka nan in za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Ko da mutum ne ya taimake ka, ɗauka Allah ne ke yin taimakon. Amma ba yana nufin ko da ba ta wajahin da wani zai taimaka maka, ba ta wajahin da ka tambayi wani ba. Komai ma dalili, saboda ƙarshen hadisin. Saboda a ƙarshen sa yana cewa wa alam anna al umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Da duniya duk za su haɗu su amfana maka, to fa ba za su iya amfana maka daga ƙashin kansu ba sai da amfani da Allah ya nufa. Kaga ashe wannan ya fassara me ma'ana idza sa'alta wa idza sta'anta. Inda duk duniya su taru su amfana maka kuma su amfana maka, to sun amfana maka ne da abin da Allah ya nufa. A ƙarshen hadisin ashe yana nufin in za ka tambaya ma ka tambayi mutum, to in ya maka ka sani Allah ne ya maka. Dalili, wannan hadisin na Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas din dai Allah ya masa ya da marawaito wannan hadisin, kan manta ya rawaito mana hadisin nan na al-mala'ikatu sayyahi, wanda hadisin yana faɗin cewa, a hadisin yana faɗin cewa idan falatat dabbatu ahadikum bi ardi falatin falyunadi ya ibadallahi ahbisu. Wannan hadisin Hakim ya fidda shi, Al-Bazzar ya fidda shi, Nawawi ya fashi a cikin askar nasa, cewa idan falatat dabbatu ahadikum bi ardi falatin falyunadi ya ibadallahi ahbisu. Idan mutum dabbar da yake kai taɓata a daji, kaga nan ai ba mai taimako ba kowa. Manzon Allah ya ce to ya kirayi bayan Allah masu karewa, ya ce ya ibadallahi ahbisu, ko kuma ya ibadallahi a'inuni, ya ibadallahi a'inuni. Kaga nan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyarwa, kuma a ruwayar Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas din dai da ya kawo ruwa idan sta'anta, cewa idan mutum dabbarsa ta bata a daji, kaga muftarat in har wa idan sta'anta tana nufin kar ka roki kwata kwata sai Allah. Kaga nan guri ne da ba ma wani a gurin din, balle ka ce wani yana da iko ya nemo maka dabbar ka in ta bata ko bai da iko. To babu kowa a daji ne dabba ka ta bata. Kaga nan ne yafi kamata in a hankalinka ne sai ka ce Allah kawai zaka kira, Allah ka yaye min wannan damuwa kaza. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin sai ya ce in mutum ya samu kansa a wannan halin, to ya kirayi ya ibadallahi a'inuni, saboda akwai mala'iku da akwai halittu na ɓoye da Allah ya sa su sayyahin suna gadin irin wannan, ya kirayi taimakon su. Kaga nan wani Allah ne aka nemi taimakon sa da a kuma abin da babu mai iko da shi din sai Allah, saboda Allah ne kawai zai iya wannan tunda ba kowa a gurin. Amma Allah, manzo Allah ya ce akwai waɗanda Allah ya sa su yi wannan aikin, ya kirayi ibadallahi ba san ko su waye. Wannan me yake nufi? Lallai isti'ana Babinta a buɗe yake, ba zai zama na laifi ko shirka ba sai sanda a aƙida daga cikin zuciya mai isti'anan nan ya ɗauka wanda ya roƙa shi ne zai mai, ba Allah ba. Amma in dai ba haka ba, ƙofa a buɗe yake, sai ka tambayi, zaka iya istigasa, zaka iya isti'ana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka iya neman taimakonsa. Saboda me? A imaninka Allah ne yake yi, amma manzon Allah sila ne. Wannan shine mu asalin wannan matsala a goma. Kuma abu na gaba mai muhimmanci a wannan matsalar shine, to wasu daga cikin mutane na ɓangaren Izala sun ainihin tafi nisa cewa ita wannan matsala za ka iya neman taimakon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake a raye, amma a sanda baya a raye ba za ka iya ba. Wanda kuma wannan tunanin tunani ne na kuskure, tunani ne ya haifu daga ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam albasharul adi ne na farko. Sannan kuma tunanin ya faru daga ganin cewa wannan abin da aka tambayi manzon Allah abu ne da zai yi shi da ikon kansa, shi yasa in yana raye zai iya. To wannan a ɓace yake. Ɓaci na farko nan shine cewa ba fa mutum yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah Allah ne bayan Allah shi ke da kansa ba. Mutum yana roƙon manzon Allah ne a kasancewar manzon Allah halifan Allah ne, Allah ya ba shi iko, Allah zai iya yi maka idan manzon Allah ya ce ai. Allah zai iya yi maka idan ka biyo ta hanyar manzon Allah. Gayar abin da ke cikin abin shi ma kamar ka tambayi Allah ne. Ka san manzon Allah bawan Allah ne, masoyin Allah ne, to kana roƙon Allah ya yi maka saboda soyayyar da yake wa manzon Allah. Wannan shine kadai abin da yake a ciki. Amma idan ka ce a'a, ba haka ba, lallai sai in yana raye. To shin idan yana raye manzon Allah ne yake yi da ƙarfin
Alhamdulillah, wannan shine karatu na ilimi da zazzafan raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da masu goya masa baya game da taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zummar tauhidi, wanda muka ji cikakken karatu na ilimi Sheikh Dr. Mustapha Mai Jama'a ya shayar da mu akan janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin ladabi da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare mu zamewa ga ya tsare mu zamewa ga taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ama a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.